Sannan Abdullah ɗan Umar, Allah ƙara masa yadda, hau yau yake cewa samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu la tamna'u ima Allahi masajidallah. Yace naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya ku musulmi, kar ku hana mata bayin Allah zuwa masallacin Allah. Faqala Bilal bin Abdullah, sai Bilal dan gidan Abdullah dan Umar din sai yake cewa wallahi la namna annahunna, wallahi sai mun hana su. Takashi wannan magana fa akwai takifi a ciki. A ce maka annabi ya ce kar a yi, kar a hana, kai kuma ka ce sai ka hana. Kun ga tana nasha, Allah ƙara mata yarda, da yake ta ƙara shi fiqihu, da ta ga abin da mata suke a zamanin su nan, za a je masallaci a ɗan sa turare, a ɗan fito ana ɗan shakara haka, sai ta ce da manzon Allah na nan da ya hana ku. To amma me yasa Aisha ba ta hana ba, kuma ta ba Abdullahi dan Umar matsayi? Saboda tana sanar cewa annabi ya ce kar a hana. Ina fatan fahimci wannan abu. Ba za ta iya itiradi ga hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, amma wannan tunda dan bana bakwai ne ya tashi akwai kishi na addini. Ku ɗauka ba fa ɓanna ya nufa ba, alkhairi ya nufa. Da yawa fa mutum kan nufa alkhairi kuma ya kauce masa fa. Kuma bid'a ma takan shigo ta wannan hanya fa. Kun tuna wancan mutane guda uku suka zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka zo suka tambayi matan manzon Allah, ya Rasulullah, mai manzon Allah yake na ibada? Aka ce masa manzon Allah yana yin sallah dare, kuma mene ya bacci a lokacin, sannan wata rana ya azumi, wata rana mene kuma ya sha ruwa. Sai suka kai ka annahum taqaluha, suka kai wannan ibada ta yi kaɗan, ka ji karambani. Sanga to sai suka ce, sai ka ba kansu shawara, a to abin da yasa saboda ai shi Allah gafarta mai ne, ma ga taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, to Allah ya fahime ni, shi yasa yake wannan abin. Sai ɗaya ba da bayanin cewa to shi dai zai ɗauki mataki don ya tsira ga Allah, cewa shi yanzu ba zai ƙara cin abinci da rana ba, azumi zai ta yi kullum kullum kullum, azumi zai ba ƙaƙƙautawa. Jama'a, azumi laifi ne? In ya ba balada zai samu ba? To shikenan. Kaga shi na ganin amma hangar shi shine haka. To tunda manzon Allah shi ba gafata ba, zai ƙara ƙwazo ya dan wuce manzon Allah ko yawwa. Ɗayan kuma sai ce mene, shi ba zai bacci da dare ba ne, kullum in aka ce an sallar isha zai fara sallah har sai gari ya waye. Sallah laifi ce? Lada ne ko? Aikin lada ne, abinda Allah ke so ne, ko ba haka ba? To amma fa za ku je da suka kare da manzon Allah. Ɗaya kuma ya ce ku duk naku wasa ne ma, ka zauna in kai aure duk kuna son ma duniya kuma. Yace shi ba zai aure ba ne gaba ɗaya, saboda mata na shagalta, za ta ce ka kawo cefa ne, za a ce za ka yi kaza, wance za ta je awo, duk wannan. Yace duk ku za ku, ya ce shi ba zai aure ba ne gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. So manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zo aka bashi labarin wayannan mutane cewa ai ga su nan fa kayi baki sun ce kaza, sun ce kaza. Manzon Allah nan da nace a dawo da su. Aka dawo da su, annabi ya ce ku kuka ce kaza da kaza da kaza. Kun ga kuma adalci da kuma tsari na rayuwa. Ba da an kawo maka magana wane za ka fara hukunci a kansa ba, sai ka bincika. Ina fatan fahimci wani abu. Kowane irin mutum aka kawo maka labari a kansa, to ka bincika tukuna. Ko da ya yi laifi, ya yi magana guda 99 laifi, aka kawo ta 100, to ka ce ai dama ya saba, kai gini a kai. Ta 100 ita ma ka bincika. Ina fatan fahimta. Ta yi ta ɗarin nan ba haka take ba. Da haka annabi tambaya yaya labarin kuka faɗa, suka ce ƙwarai kuwa, ai ka ji ka. Annabi ce to kun gani na ni fa ku tsoron Allah madaukakin sarki, na fi ku kiyaye dokokin Allah madaukakin sarki, amma ba haka nake yi ba. Wani lokacin kwashi bacci, kamar da hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, hayo annabi kan bacci mai ni shi ma wani rabin dare. Ina fatan fahimta. Can tsakiyar dare kuma ya tashi ɗanyi, can goshin asuba ya kwanta ya bacci, in Aisha idan ta bi kuma ya tashe ta sai fira. Ina fatan fahimta wannan abu. Yace to ina bacci wani lokacin, wani lokacin kuma mene in yi sallah. To kai da kace kullun sallah, kaga ka saba wa tsarin karantarwa ta kenan. Kai kuma mai azumi, ni wata nan azumi, wata isha. Wata Aisha tace bai taba hada azumi a ce wata gaba ɗaya annabi na azumi, bai taba yi ba in ba Ramadan ba. Bai taba ɗaukan dare tun farko har ƙarshe yana yin sallah ba, bai taba yin haka ba, sai dai a mene, a kwanakin 10 na ƙarshe na watan Ramadan. Ina fatan fahimta. Kai kuma da kace ba za ka yi aure ba, an fahimci wannan abun? To ni ɗin nan kaga ina da mata. Ina fatan fahimta. Don haka famar ragiba an sunnati Falaysa minni, duk wanda ya kyamaci sunna ta ba shi tare da ni. Duk da fa su ba sun yi dan kyamar sunna ba ne, amma aikin su kyamar sunna din ne. Annabi ya ce wannan aikin su kyamar sunna, kuma annabi ya ce ba ruwa na da shi. To kai wanda annabi ya ce ba ruwan shi da kai, wa za ka riƙe ranar alƙiyama kenan? Me za ka yi kenan? Me za ka je wajen Allah da shi kenan alƙiyama? To wannan ma kun in kula da kyau jama'a, wallahi nakal akhiratu ula ne akan wane? Akan dukkan wata bid'a. Duk wani aiki ko da gashi aiki na lada ne, idan bai zo a yadda manzon Allah ya tsara ba, ba ruwan Allah da wannan aiki din. Shi yasa da malam ya ce maulidi gara kashi da shi, billahi lazi ba kuskure ko ɗaya. Wallahi gara kashi ne, don kashi yana da babubuka a Izziya. Ko ba babi a Izziya? Yawwa, akwai babi a Risala, akwai babi a ina ne, a Bukhari, duk littafa akwai babuka na yin kashi. Ana cewa kuma ga yadda za ka yi kai kashi din, kuma ka samu lada in kai. Ko ba ka samu lada ba? To shi maulidi fa, ina fata mun fahimta, iyaka a ce ai san manzon Allah ne, to ai in dai ibada ce tana buƙatar kaifiya. Wayannan mizan da aka lissafa, Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ce, ijma, qiyasi, a wanne babi za a sa shi? A wanne babi? To duk yadda kake ganin ibada, duk yadda kake ganin maulidi, ai bai kai, ko da ke wani ya ce ya ma fa sallah. To ya za ka yi da wannan matun? Ai kaga wannan mahaukaci ne. Ina fata an fahimta. Allah kyauta. Na mahaukaci ne kawai mala. Eh? Ya ce ya fi sallah, to amma dai ka duba matsayin sallah a musulunci. Awwalu ma yuhasabu bil abdi yawm al qiyama as-salah. Ina fatan, amma na jin su maulidi za a sa ana mizanin ranar kiyama ba? Shi za a masa hisabi na farko kenan. Tun sun ce ya fi sallah din. Abinda wani, amma ka diba kima ta sallah, ka kima ta azumi. Amma da aka yi shi ba yadda manzon Allah yake yi ba, annabi yayi fada, yayi fada, ce kuma ba ka ta da ka tafi akan haka. Don haka dole ibada ta kasance a tsarin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a kuma yadda sahabban suka aiwatar da ita. Jama'a na fatan fahimci wannan abun. Don haka wannan hadisi sai Abdullah dan Umar yake cewa to shi yaro ya yi zafin kai, ce sai sun hana mata zuwa masallaci. Fa aqbala alai Abdullahi, baban shi Abdullahi sai fuskance shi, fa sabbahu sabban sayi'an ma sami'tuhu sabbahu mithlahu qat. Yace ya zage shi zagi na cin mutunci, ce ban taba jin ma ya mai irin wannan zagin ba. Yace shi ukhbiruka an rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ina gaya maka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa taqulu, kai kuma kana cewa la namna annahunna, sai kun hana su. Sai ce wallahi la ukallimuka abadan, ba zan sake magana da kai ba har abada. Annabi ya ce ka ce wai kai kana gani za ku hana, wato yanzu ku kuna so ku ce kun fi manzon Allah kishi, kun fi shi fahimta kenan, kun fahimta, kun fi shi idrakin abin da ya kamata kenan, ko annabi ya bar gyara ko za ku cika kenan. Ya ce wallahi har abada ba magana. Aka ce har ya mutu bai magana da shi ba. Yanda suke ku duba da kai kima sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.